Allah ya ce za a yi rakiya na ban girma ga wadda suka ji tsoron Ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumaran, zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Idan mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ranar alkiyama yalla ɓoye. Shine ma'anan khafidatun rafi'a. Idan aka yi tashin alkiyama, Allah ya ce wannan rana ta alkiyama khafidatun, tana saukar da waɗansu ƙasa, darajar su ƙasa, tana ƙasƙantar da su, rafi'a tana ɗaga darajar waɗansu. Wani haka ana mishi kallo a duniya shi ba kowa ba ne, zai bayyana ma kowa shi kowa ne ranar tashin alkiyama. Da ka ga yana tafiya, mala'iku suna binsa, suna mai rakiya. Za ka gane bambancin wannan rakiyan da rakiyan convoy. Eh, akwai bambanci ko babu? Akwai. Rakiya ne na girmamawa. Wasiƙan ladhina taqaw rabbahum, za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumaran, zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, Allah ya ce har lokacin da da su iso bakin kofan shiga aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofin aljanna, wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljannan sai su ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku in aljanna. E, kana tsaye mala'ika zai ce amincin Allah ya tabbata gare ka. Jama'a mun fahimta? Tibutum, kun ji daɗi, kun dace, aiki ya yi kyawu, fadakulu haka khalidin, ku wuce ku shiga aljanna kuna masu dawwama har abada a ciki. Amma ai mun ji irin tambayan da aka ma 'yan wuta. Daga lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah, malam zaka ga mulki. A suratul insan yake cewa wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce in aljanna a cikin gidan aljanna, wa idza ra'aita thamma, in ka kalli can cikin gidan aljanna, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Ba wani mai mulki da zai samu dama irin damar da ɗan aljanna zai samu. Allah ya samu na da rabu. A cikin ina jin suratul hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Allahu akbar.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا
Allahu akbar.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟
Allahu akbar.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني
Alqur'ani dalla dalla mala. Eh.
حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Falyawma la yu'khadhu minkum fidya.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا.
مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim. Allah ya ce a wannan rana ta alkiyama zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum, haskensu na gudana, baina aidihim wa bi aymanihim, gabansu da damansu, kowane gefe haskensu suna tafiya a cikinsa. Bushirakumul yawma, mala'iku da su ce albishirinku, al-yawma, a yau ɗin nan, jannatun tajari min tahti hal anharu khalidina fiha, kuna da gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, za ku dawwama a cikinsu. Zalika huwal fawzul azim. Wannan kuma shine babban rabo. Mala'iku ne suke gaya wa 'yan aljanna bushirakum, ku yi farin ciki, albishirinku, al-yawma, a yau, jannatun tajari min tahti hal anharu, kuna da gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, khalidina fiha abadan, khalidina fiha, za ku dawwama a cikin waɗannan gidajen. Mumini yana tafiya a cikin haskensa, mala'ika yana ce ka ji daɗinka, ka yi farin ciki, ka yi bushara, gidaje ne aka tattalar maka na aljanna, ƙoramai na gudana a ƙasan gidajen, su kuma suna tafiya a cikin wannan haske. Me yasa ya samu wannan? Saboda ya yi wa Allah ɗa'a.